Amma sa'ila fala tanhar, sannan mai roƙo ko mai tambaya kada a mishi tsawa, kar a kore shi. In akwai abin da za a bashi a bashi, in babu a ce mishi yayi haƙuri. Ko qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. A gaya wa mutum magana mai daɗi ko kuma a yafe masa, a masa afuwa idan yayi magana marar daɗi ko yayi kuskure wajen tambaya, shi yafi alheri akan abin da za a zo a bashi a biyo bayan wannan abin da cutarwa. To wannan shine. Amma man sa'alaka hajatan fala tanharhu, wanda ya tambaye ka wata buƙata, to kar ka yi mishi tsawa ka kore shi. Walakin at'imhu wa qdi lahu hajatahu, ka ciyar da shi ka biya masa bukatarsa iya iyawarka. Haka Allah ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka wannan ma da mu in mutum ya zo yana tambaya, jama'a ku taimaka min kuɗi in ci abinci, ko ku ban kuɗi zan hau mota ko kaza kaza, ba ruwanka da bincike ko faɗin wasu maganganu. Idan kana da abin da zaka ba mutum ka bashi, in babu ka ja bakinka kai shiru ka ce mishi yayi haƙuri ya tafi. Allah yana da hikima da ya sanya shi a cikin halin da ya bar shi a cikin halin da yake ciki, kai ya ni'imta ka. Kuma Allah in ya ga dama zai iya mai da kai halin da yake ciki, shi ya mai da shi halin da kake ciki. Haka halin da kake ciki ba abin da kai wa Allah ya mai da kai cikin ni'imar da ya mai da kai, sannan kuma shi ma ba abin da ya yi wa Allah ya jarrabe shi da wannan. Dukka jarrabawa ce, Allah yana jarraba bayinsa da abin da ya so. To wannan shine. Saboda haka mu kame harshen mu banda cutar da mutane. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kuma lallai dangane da ni'imar Ubangijinka fahaddith, ka ambata, ka faɗi in Allah ya maka ni'ima, a ga alamar ni'imar Allah tare da kai, sai dai kar ka girman kai kuma kar ka nuna dan alfahari. Kana muslimuna yarawna anna min shukrin ni'ami an yuhadditha biha. Musulmai suna ganin cewa yana daga cikin godiya ga ni'ima mutum ya ambata, ya faɗi, kar ya zama ya shiru ya ɓoye. Inama aqra'u ha, lokacin da nake karanta ta ita wannan sura, suratul duha, ash'uru anna ayatiha kitabun lana jami'a. To abin da nake ji a raina shine ayoyin wannan sura suna mana magana ne gaba ɗayan mu, kama hiya kitabun li nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda suke matsayin magana ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hina ma ata ma'an bi lutfillahi, yayin da nake jin ina tare da tausasawar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa annahu yuhsinu al-aqibata dawman ba'da an yaktabira abdahu fayajiduhu sabiran mutasiban radiyan. Sannan kuma ta yanda Ubangiji subhanahu wataala yake kyautata makoma ko da yaushe bayan ya jarraba bawansa, in ya samu wannan bawan a matsayin mai haƙuri kuma mai neman lada ga Allah cikin wannan jarrabawa, sannan kuma yana mai yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da shi, ya jarrabe shi akai. Sayukhrijuna min halin ila halin, da sannan Ubangiji zai fidda mu daga wani hali zuwa ga wani hali afdal wanda ya fi halin da muka baro, ba da an yi mahisana liyaktabirana, wato bayan Allah ya jarrabe mu, liyaktabirana dan ya gwada mu, wa yukaffira anna sayyi'atina, wato dan ya kankare mana wato laifukan mu. Sayutika rabbuka hatta tarda, Ubangijinka da sannu zai baka har sai ka yarda. Wa ata'ullahi laysa lahu haddun, kyautar Allah kuwa ba ta da wato iyaka. Wa idza ataka adhashaka, in Allah ya baka zai surprising ɗinka. Fama baluka bi annahu yatma'innuka bi annahu sayutika hatta tarda. To ya kake gani kuma lokacin da Allah yake cewa ma zai baka har sai ka gamsu, ka ji cewa abin yayi maka. A lokacin da bai maka wannan alƙawarin zai baka har ya gamsar da kai ma, in ya baka za ka ga yayi surprising ɗinka, ina ga ya gaya maka wannan. Kuma Allah ya fi kowa cika alƙawari. Yaqulu ahaduhum, wani daga cikin malamai yana cewa wa ka'anna suratul duha rahmatan bi qalbi, wallahi kamar dai suratul duha ɗin nan rahama ce ga zuciyata. Wa ka'anna suratul duha tuhaddithuni wa tatahaddathu ma'i, kamar dai wannan sura ta duha tana magana da ni ne, tana magana da ni ne kai tsaye. Aqra'uha, ina karanta ta, wa ash'uru fiha lutfallahi yaghmuruni, wato wa ash'uru ina jin fiha a cikin wannan sura lutfullahi yaghmuruni, wato tausasawar Allah tana lulluɓe ni, tana game ni min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Wa annaha tajlibu ilayya yaqinal kauni kullahu litada'uhu bayna yadayya, wato tana ɗauko min wato duk yaƙinin da ke cikin duniya dan ta zo ta sanya min gaba gare ni, in riƙa jin an tattara min duk confidence da duk wani yaƙini da ke cikin duniya, an tara min shi waje guda, an tara shi a cikin zuciyata. Allahu akbar. Wato irin yanda siyaƙin wannan sura ya taho kamar yanda muka karanta a farkon lamari sai ka ga wahalhalu, amma a ƙarshe sai ka ga alkhairi. Ayoyi gashi nan a jere. Wal akhiratu khairul laka min al ula, dama lamarin ƙarshe din yafi alheri bisa ga na farko.
Kamar yadda kuma Allah ya kawo alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Ayoyi guda uku gashi duk sun nuna mana kowane hali na ƙarshe yafi alkhairi bisa ga hali na farko. To kamar haka a rayuwarmu, duk lokacin da Allah ya jarrabe mu muka tsaya kan imani, muka yi haƙuri, ba mu munana zato ga Allah ba, ba mu yi fishi ba, to wallahi tallahi haka wannan matsala za ta canja ta juya zuwa ga wato nasara da alkhairi da ci gaba, kamar yadda muka gani a cikin wannan sura. Allahu akbar. Annani kuma lallai ni kullama uraddidu, duk lokacin da na maimaita faɗin Allah, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai rabu da kai ba, ma kala, sannan bai fishi da kai ba, ya hada kalbi, sai in ji zuciyata ta nutsu, ta hankali ya kwanta, wa yatma inna, sannan ta samu nutsuwa. Bai qulu akhar, sannan wato wani malami yana cewa suratul duha a'zamu min a'zami subul tuma'inatil qalbi, ta daga cikin mafi girman wato hanyoyi na samun nutsuwar zuciya. Aquluha bi kulli yaqinin, ina faɗi da kowane irin wato yaqini, wato ita wannan sura ta duha ɗin nan tana daga cikin mafi girman hanya ta samun nutsuwar zuciya. Don haka yana da kyau wannan sura mu tsaya mu nazarce ta, mu bibiye ta, mu duba faɗin Allah da kyau don mu gane saƙon da Allah yake isar mana a cikin wannan sura. Lallai abin da waɗannan malamai suke faɗi za mu samu tabbatacce haka ne, ko kuma ma abin da ya fi haka. Wa yaqul, sannan malami yake cewa min a'zami subula tumainatil qalbi, yana daga cikin mafi girman hanyoyin nutsuwar zuciya qira'atu suratul duha, karanta suratul duha. Fa hiya min a'zami suwar fil qur'anil karim, domin tana daga cikin mafi girman daraja na sururruka a cikin alqur'ani. Tahuthuka ala an takuna ijabiyan, wanda suke zaburar da kai ka zama positive mutum, kana da kyakkyawan tunani akan al'amura. Wa an tathiqa billahi azza wa jalla, sannan ka zama kana da yarda, kana da confidence akan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi fa mutum wanda yake mai kyakkyawan tunani ko da yaushe rayuwarsa tana zama ci gaba, yana samun ci gaba a cikin kowace gaba. Amma mutum ya gina tunaninsa akan mummunan, akan negative tunani, to wallahi duk wata dama da Allah zai ba wa mutum dan ya ciyar da rayuwarsa gaba, to wannan mummunan tunanin nasa ba zai bar shi ba, zai riƙa ganin wato matsaloli ne a cikin wannan ƙofa, a cikin wannan opportunity da Allah ya bashi. Saboda haka ba zai iya shi shigowa ya fafata rayuwa, ya yi wani abu na alheri wanda zai masa amfani ba. Ko da yaushe rayuwarsa shi tunani yake zai cutu, tunani yake zai samu matsala. Don haka a irin wannan yanayin galibi irin wannan mutanen ba su iya ƙulla abin arziki a rayuwarsu, sai dai su rayu a haka su ƙare a haka. Rayuwa dole sai mutum ya yi mukhatara, dole sai mutum ya take risk. Rayuwar ma gaba ɗayanta risk ce. To wannan shi ne. Saboda haka ko da yaushe mutum ya yi tunani da abin da ba zai yiwu ma, ya ɗora shi akan ma'auni na yiwuwa, kuma ya nemi taimakon Allah, sai ga abin ya yiwu. Ba wani abu marar yiwuwa in ba abin da aka ƙi ba. To wannan shi ne. Babu wani arziki a duniya da Allah yake ba wa wasu al'ummu face ƙwaƙwalwa da Allah yake sanyawa a kayin wannan al'ummar. Saboda haka idan suka tsare hankali na al'ummarsu, suka kula da ƙwaƙwalwa da hankali da ilimi na wannan al'ummar nasu, to ko ba su da mai, ko ba su da gwal, ko ba su da wani arziki, za su iya ciyar da ƙasar su gaba. Kamar yadda muke gani ƙasashe da yawa yanzu irin su Japan, za ka ga sun fi kowace ƙasa ƙere-ƙere a duniya, amma ba su da mai, ba su da gwal, ba su da komai, sai ƙwaƙwalwa da suka tsaya suka kula da ita, suka inganta ilimi, suna kula da ƙwaƙwalen 'yan ƙasar su. Mutane ne masu ilimi, masu karatu sosai. Na taɓa karanta wani abu da aka ce wato average ɗan ƙasa a Japan a shekara ya karanta kimanin littafi 84. Saboda haka sha'ab ne wanda yake wato muthaqqif jiddan, mutane masu ilimi, masu karatu. Don haka ilimi kuwa ba ƙarya ba ne ba. To shine Allah Ubangiji ya sa mu dace. Don haka rayuwa tana buƙatar mutum ya sanya ilimi a cikinta a koda yaushe, ya kuma sanya kyakkyawan tunani. To shi ko kyakkyawan tunani, ilimi shi ke kawo kyakkyawan tunani. Don haka ashe dole mu ba wa ilimi muhimmanci don ya haskaka ƙwaƙwalenmu, ya haskaka tunaninmu. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wato babu ilimin da ya kai Alƙur'ani. Alƙur'ani shine ilimin da babu kamar sa. Don haka yana da kyau mu ba wa ilimin Ƙur'ani muhimmanci, domin duk wata hikima, duk wani ilimi, duk wani hikima to yana cikin Alƙur'ani, sai dai in fahimtar mutum ta gaza. Don haka in aka ba Alƙur'ani muhimmanci, to ilimin da za a samu da ci gaban da za a gani da canjin da za a samu wato ya wuce duk yanda ake tunani. Malam ya ce wa duha la yuqsimu Allahu bi shay'in illa azim. Wato Allah da ya rantse da lokacin sallar walaha, Sai malam yake cewa Allah baya koran tsayawa da wani abu face abu wanda yake mai girman daraja. Fa alaikum bi salati duha, dan haka 'yan uwa ina horon ku da ku kiyaye akan sallar walaha. Fa innaha salatul awwabina, domin ita sallah ce ta masu komawa zuwa ga Allah. Malam ce inna rabbi latifun lima yasha, lalle Allah mai tausasawa ne ga abin da ya so. Yaqulu bin sa'adi yusilu birrahu wa ihsanahu, Allah yana isar da wato alkhairinsa da kyautatawarsa ila al-abdi, zuwa ga bawa, min haythu la yash'ur, ta inda baya zato baya tsammani. Wa yusiluhu ila al-manazil rafi'a, kuma yana isar da shi zuwa ga wato matsayi wanda yake madauka, wato matsayi madaukaka, min umurin yakarhuha, kuma daga cikin al'amura waɗanda baya so, wato ta hanyar al'amuran da mutum baya so kuma sai ga Allah ya ɗaga mutum zuwa ga matsayin da bai taɓa tunanin zai kai a rayuwarsa ba. Wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, da sannan za ku so wani abu ashe sharri ne. Wasa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, za ku ki wani abu amma ba ku sani ba alkhairi ne. Saboda ko da yaushe duk wani abu da Ubangiji ya hukunta wa bawa yayi haƙuri ya riƙe wannan abun hannu bibbiyu, ya zama mai imani da Allah subhanahu wataala akan wannan abu. Kar kai fishi da Allah, kada ka za ka rasa lahirarka, ka rasa duniyarka gaba ɗaya. In duk abin da yayi Allah subhanahu wataala yayi, to ka roki Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi gare ka. Ka roki Allah ya baka haƙuri akan wato wannan lamari da ya same ka. A hankali a hankali sai ka ga Allah ya juya lamari, wannan abin ka ga ashe alkhairi ne baka sani ba. Sai Allah kuma ya kawo maka fiye da abin da ka zo ka rasa. Abin da baka so kake ƙi kake baƙin ciki a kansa, to amma daga ƙarshe sai ya zama sanadiyar ɗaukakarka, ya zama sanadiyar ci gabanka, ya zama sanadiyar canjuwar rayuwarka, saboda baka san gaibu ba. Wannan misalai suna nan da yawa. To Allah ya sa mu dace. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi nuniyati: wa huwa al-latifu bi abdihi wa li abdihi, wal lutfu fi awsani fihi naw'ani, idraku asrar al-umuri bi khubrihi, wal lutfu inda mawaqi'il ihsani, fayurika izzatahu wa yubdi lutfahu, wal abdu fil ghafalati an dhashani. Allah jikan Ibn al-Qayyim. Ar-rahma wal lutf. Fal lutfu huwa min rahmatillahi ta'ala. Shi lutfi ɗin nan tausasawa ne daga cikin rahmar Allah. Walakinahu naw'un mukhtalifun min ar-rahma. Sai dai wani nau'i ne wanda yake na daban daga rahmar Allah subhanahu wataala. Wani nau'i ne wanda ya sha bamban. Fal lutfu ya'ti lil abdi, domin shi lutfi tausasawa tana zuwa ne ga bawa min gairi an yash'ura bihi, ba tare da mutum ya sani ba, aw bi asbabihi, ko kuma da sababban da wato wannan abin ya taho da shi ba. Fa inna Allah yassara Allah, fa in yassara Allah lil abdi wa sahala lahu tariq alkhairi wa anahu alayhi faqad latafa bihi. Domin idan Ubangiji ya sauƙaƙe wa bawa, ya yassare mishi hanya ta alkhairi, ya taimake shi a kai, to Ubangiji subhanahu wataala ya yi tausasawa gare shi, amma bawa sai ya zama na kaman bai sani ba. Idan an yi rashin sa'a ma sai mutum ya riƙa tunanin kaman yana da wani ƙoƙari cikin alherin da yake ciki. Da kuma luɗufi ne na Allah, sai Allah ya ɗora ka akan turba mai kyau wadda za ka riƙa samun sakamako mai kyau a ciki, wanda za ka riƙa samun abin da kake nema. To wannan shi ne, kuma ya riƙa kare ka yana kiyaye ka. A dai lokacin da mutane suke shan wahala wajen samun wani abu, sai Allah ya yassare maka hanya ka riƙa samun shi da sauƙi. Sai malai ce ta'amal bi lutfillahi mahama kallafaka al'amru. Dan haka a cikin rayuwarka da mutane, rayuwa ta yau da kullum, ka riƙa mu'amala da mutane da luɗufin nan na Allah. Yanda Allah yake da luɗufi yake jin ƙan bayansa, kai ma in za ka yi mu'amala da bayan Allah, ka riƙa yi mu'amala da su da luɗufi da tausasawa. Kar ka zama mai kaushi ga bayan Allah. Fa anta la ta'lamu ma tukfihi sudurul alamina. Domin baka san abin da zukatan mutane suka ɓoye ba. Wani yana nan cikin tashin hankali, jira yake ya samu wanda zai ɗan gaya mishi magana mai ɗan taushi ya ɗan ji daɗi. Wala ta'lam kam khadu min hurubin barida. Baka san gwargwadon irin yaƙi wanda yake mai sanyi wanda mutane suka kutsa ciki ba, irin wahalhalun da suke fuskanta a rayuwa. Mutum baka san bala'in da ya koro shi ba, to kar ka zo kai ma kuma ka afka kansa da magana marar kyau ko wata mummunar mu'amala. Ƙila ɗan mu'amala mai sauƙi da za ka yi wa mutum, ka ba shi sauƙi da sanyi a zuciyarsa daga wani zafi da ya ɗebo daga wani wurin. Wa kam faqadu min azizin alaihim, baka san gwargwadon irin rashin da suka yi ba na mutum mai daraja a rayuwarsu ba. Watakila ya kasance an yi wa mutane mutuwa, sun yi babban rashi, to kaga kai baka sani ba. Taraffaq bi qulubin la taraha, haka kai tausasawa ga zukatan da baka ganin su, wa bi arwahin tuksar, da zukata ko kuma rayukan da Aka yi breaking ɗinsu da wani abu mummuna. Wala tasdur sautan, haka kar ka, wala tasdir sautan, kar ka ɗaga sauti, kar ka ɗaga murya akan mutane kana musu tsawa. La tadri la allabti samaka la allabti samataka wahdaha tushajji'uhu ala shay'in anta la tudrikuhu. Baka sani ba, ƙila murmushin da zaka yi wa mutum shi kaɗai ya zabarar da shi akan wani abu na alkhairi ko na ci gaba wanda kai baka gane ba, baka sani ba, baka san abin da yake tunani a kai ba. Wataƙila wannan ɗan murmushin yake buƙata ko wannan kalmar ta ƙarfafawa ya zabura ya je wani abu wanda zai ciyar da rayuwarsa gaba ko ya taimaki al'umma. Mithla ma anta tastahiqqu salam, kamar yadda kai ma fa kake cancantar aminci a rayuwarka, hum yastahiquna mithlaka aidan, su ma mutane da kake mu'amala da su sun cancanta su rayu da aminci da kwanciyar hankali. Hasha lillahi an aqula, wato ya tsarkaka ga Allah na ce maka idfa fawqa taqatika, wato na ce maka ka riƙa yi wa mutane kyautatawar da tafi ƙarfinka. A'a, ba haka nake nufi ba. Ya tsarkaka ga Allah, ba haka nake nufi ba. Walakin a'ti mastata'ta ilaihi sabila, sai dai me, ka ba wa mutane kyautatawa iya iyawarka, gwargwadon abin da kake da hanya zuwa gare shi wanda kake iyawa. Wala tadri la alla Allah yuhdithu ba'da zalika amran, baka sani ba, ba mamaki kila Allah ya farar da wani al'amari babba a bayan kyautatawar da zaka yi, a bayan rangwamen da zaka yi, a bayan murmushinka ko kyautatawarka ko kalmar da zaka faɗi wadda zaka ƙarfafa mutum gwiwa. Baka san idan ta zaburar da shi ya harba yayi gaba, baka san irin alkhairin da zai wato zai kai shi ga aikatawa ba. La hadari la Allah yuhdithu ba'da dhalika amran anta bihajatihi, wa rubama abin ya kai ga mutum ya je ya aikata alkhairin da kai kanka kana da buƙatuwa kamar wannan alkhairin. Ƙila yana ɗauke da wata baiwar da wannan kalma mai daɗi da zaka gaya masa ko ƙarfafa gwiwa ya je wani abin da zai dawo ya amfana har da kai, ya amfani al'umma har da kai. Ka gani? Inna rabbi latif, lalle Ubangiji na mai tausasawa ne. Inna rabbi latif, lalle Ubangiji na mai tausasawa ne, mai lutufi ne. Dan haka bayan Allah, ku zama masu tausasawa, ku zama masu jin ƙai, ku zama masu luɗufi ga junanku. Mu rage kaushin zuciya, mu rage zafin rai, mu rage faɗa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi girman ko kuma mafi yawan abin da ke shigar da mutane aljanna gobe kiyama shine jin tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Dan haka mu zama masu kyawawan ɗabi'u. Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.